Amfanin kankana guda 10, musamman ga mata masu ciki. Wannan karo mun nutsa cikin fagen kiwon lafiya idan muka kawo amfanin da kankana take da shi ga mata masu ciki. Kusan dai kashi 90 cikin 100 na kankana ruwa ne, don haka yake da amfani ƙwarai. Ga kaɗan daga cikin amfanin da take da shi. Mata masu ciki na yawan fama da zafin ciki da tashin zuciya, don haka shan kankana na da amfani ga masu juna biyu. Kankana na rage yawan zufa, wato gumi da masu ciki kan yi. Kankana na toshe jijiyoyi, wanda hakan ke rage gumi da kuma kumburin jiki. Ga matan da ke fama da zazzaɓin safiya, ruwan kankana na iya taimakawa wajen maganin wannan lalura, in ji masana. Kankana na da matuƙar amfani ga masu ciki, musamman waɗanda suke fama da ƙarancin ruwa a jikinsu, wanda yana iya sanadiyar haihuwar bakwai ne. Masana sun ce kankana na iya maganin dabbar-dabbaran da fatan jikin mai ciki yake yi. Kankana dai na sa fatar mutum ta yi kyau, matuƙar kyawun gaske. Haka kuma masana sun ce kankana tana gyara ƙoda da kuma hanta, wanda ke sa dattin da ke cikin mai juna biyu ya fice sarai baki ɗaya. Kankana na ɗauke da sinadaran vitamin iri daban-daban irin su vitamin A da vitamin B da kuma sinadaran potassium da magnesium, wanda ke ƙara ƙarfi da kuzarin da mai ciki ke buƙata. Shan kankana na taimakawa wajen ƙara ƙarfin sinadaran da ke yaƙi da cututtuka, wato masu kare garkuwar jikin da mai ciki ke buƙata. Kankana na taimakawa wa mai ciki wajen ƙara ƙarfi da kaifin idanu saboda ƙarfin vitamin A, kuma yana rage yawan ƙuraje a jikin mutum. A ƙarshe, ruwan kankana na ƙara ƙarin kashin yaro da za a haifa saboda sinadaran da ke ciki irin su calcium da sauransu. Sai kuma wani abu wanda yake da mahimmanci a ɓangaren kowa da kowa, wato ma'ana mata da yara ƙanana da kuma mazan kansu. Wannan abu shine ake ce ma addu'a. Amfanin addu'a ga lafiyar ɗan adam. Ga dukkanin alamu, zaman birni ya yi tasiri ko ɓata wannan al'umma fiye da yadda ake zato. Ko shakka babu, a wannan lokaci yara da dama ba su san mecece addu'a ba, balantana su san cewa tana da matuƙar amfani a wajen lafiyar ɗan adam. Baya ga shan addu'a da muke yi saboda ɗan zaƙin da take da shi, tana da kuma amfani a jikin bil'adama. Kaɗan daga cikin amfanin da take yi, kamar yadda na san masana suka yi bincike a kai, sun haɗa da maganin shawara, tsotsar ciki, gyamban ciki, maganin farfadiya, ciwon asma, zawayi, atini da dai sauransu. Ana samun bishiyar aduwa a ƙasashen Afirka da Indiya da wasu ƙasashen kudancin Asia da kuma na Larabawa. Mutanen Habasha na kiran aduwa da kudkuda, Larabawa na kiranta da zatun, Indiya na kiranta da inguwa, yayin da mutanen Suwalihi kuma na gabashin Afirka ke kiranta da yamjunju. Man aduwa. Idan aka matsa ƙwallon aduwa, ana iya samun man girki da ya kai Kashi 45 cikin 100. Wannan mai na ƙwallon aduwa na da matuƙar amfani idan ana dafa abinci da shi. Yana kuma taimakawa wajen magance yawan cholesterol da ke kawo toshewar hanyoyin jini da asma da sauran cututtuka da muka ambato a baya. Maganin asma: ana iya nika ƙwallon aduwa a mayar da shi gari, sai a riƙa ɗibar garin kimanin cokali 10 ana zubawa a ruwa kimanin cikin kofi guda, ana sha da safe har na tsawon kwana 10. Maganin tsutsar ciki. Haka zalika a nan kuma busar da ƙwallon aduwa ake yi, a daka shi har sai ya zama gari, sannan a riƙa zubawa a kunun gero ana sha lokaci bayan lokaci. In Allah ya so ya yarda, za a rabu da tsutsar ciki cikin sauƙi, kowace iri ce da ke cikin hanjin mutum ko kuma yara. Maganin gyambo: a ɓangaren masu fama da gyambo kuma, sai su samo ganyen aduwa daddakakke ko kuma a daka shi a ɗanyensa, a riƙa wanke gyambon da shi. Cikin ɗan ƙaramin lokaci insha Allahu gyambon zai kame ya bushe ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai maganin fatar jiki. A nan kuma ana samun man da aka fitar daga jikin 'ya'yan aduwa a riƙa shafawa a jiki baki ɗaya. Yana maganin ƙurajen jiki sosai da sosai, kazalika yana maganin sanyin ƙashi. Maganin kamuwa da fitsarin jini: akan daka ɓawon aduwa har sai ya zama gari, sannan a sanya a cikin ruwan da yara kan iya wanka da shi, misali kamar kududdufi, domin kashe ƙwayoyin da yake haddasawa fitsarin jini da sauran wasu ƙwayoyin cututtuka irin su kurkunu da sauransu. Sai dai kuma wannan yana iya kashe kifaye da su dodon koɗi da ke cikin ruwan ko kududdufin. Maganin kumburin sawu ko na jiki: domin maganin wannan cuta ta kumburin sawu ko jiki, sai a dafa saiwar aduwa a cikin miya a riƙa sha. Kazalika yana yi har maganin ciwon ciki. Amfanin bagaruwa a jikin ɗan adam: bagaruwa, itacenta ko ganyenta da 'ya'yanta duka magani ne, kuma ana samu a ƙasashe da dama kamar su India, Australia da kuma ƙasashen Larabawa. Sannan an fi samu a busasshen wuri. Bagaruwa tana saurin saukar da mashashara da kuma tsayar da zubar jini kowanne iri, kuma ana amfani da ita wajen yi wa dabbobi magani. Ana amfani da bagaruwa wajen magance matsalolin fata, tsutsar ciki. Tana ƙarawa haƙora ƙarfi da haske, kuma tana maganin ciwon haƙora. Sannan ana amfani da ita wajen magance matsalar ciwon shuga. Haka tana saurin saukar da gudawa. A binciken da Dr. Bikram Chauhan ya yi a Indiya shekara ta 1999, ya gano tana maganin hepatitis C virus. Yanda za a yi amfani da ita: ƙone ta ake yi, a toye ta ko kuma gogewa. A nan daga 'ya'yan bagaruwan ake yi a zubawa, ko kuma a samu 'ya'yanta wanda ba su bushe ba a ringa matsa ruwanta a cikinsu. Ciwon haƙori, haskensu ko kuma warin baki, ana amfani da itacen bagaruwa a yi asuwaki da shi kullum in za a kwanta bacci. Haka idan aka tashi daga bacci, ko kuma a samu itacenta a hada da jarkanwa a ringa kuskura baki da shi. Duk inda za a Kwanta da kuma idan an tashi daga bacci. Lafiyar mata: a haɗa 'ya'yan bagaruwa da itacenta da rihatul hubbi, a sa a wuta. Idan suka tafasa, sai a sauke, a tace, a samu buta a zuba, a ringa tsarki da shi. Bayan minti 10 sai a sake tsarki. Wannan yana matse mace kuma yana.